Da su ko mun ƙarfafa cewa ba za mu bari samun wannan arziki na mai ya kawo mana wani bambanci da zai kawo mana fitina a cikin al'ummarmu na waɗannan jihohi, domin mu 'yan
Gwamnonin Arewa maso Gabas sun gudanar da zama na musamman domin shawo kan matsalolin da ya addabi wannan yanki. Ku biyo mu domin gane mai idonku. Mai magana Jama'uddin Inuwa.
Ka ƙara shiri, jarumi gwani Ƙaura.
Allah ya amince ya yarda sai Ƙaura.
Suna ka saka shallake su duka wurin Bauchi.
Adan tafiya waiwaye kuje Ƙaura. Ga jirgin fito kililin zana buga kuje.
Adamawa da Bauchi da Borno da Gombe da Taraba da Yobe, wanda suka ƙunshi ko muka ƙunshi ɓangaren sashen arewa maso gabas na tarayyar Najeriya. Yau mu gwamnoni mun haɗu, mun tattauna akan matsaloli da suka addabi wannan yanki, musamman wanda suka shafi harkokin tsaro da kuma ma'amala da walwala a cikin al'umma. Kuma mun gode wa shugaban ƙasa musamman da ya tsaya aka kafa hukumar nan ta ci gaban yankin arewa maso gabas, wato North East Development Commission. Kuma bayan godiya da wannan tsari da aka kawo, mun ba da ko mun sadaukar da kanmu da gwamnatocinmu da cewa za mu ba da haɗin kai da ya kamata domin wannan hukuma ta cimma manufarta da burace-buracen da aka kafa ta domin su. Mun kuma ba da umarni wa kwamishinoninmu na shari'a na waɗannan jihohi da cewa su haɗu, su tattauna, su duba dokokin da suke jihohinmu, saboda mu duba hanyoyin da za mu bi domin mu kawo ƙarshe ga matsalolin rashin tsaro da suke wannan jiha, musamman saboda a ainihin matsala da ake samu a tsakanin iyakokinmu, waɗanda wasu sukan ƙetaro daga wasu jihohi su shiga wasu jihohi domin su yi ainihin ta'annati kuma su cutar da al'umma. Sannan kuma har ila yau mun gwada wa ainihin hukumar nan da aka kafa ta ci gaban wannan yanki, wato North East Development Commission, cewa duk abin da za su yi yana da muhimmanci su zo su tuntuɓi gwamnatocinmu, domin mu muka san menene matsalolinmu, kuma in muka ba da haɗin kai shine su ma za su yi aiwata ainihin duka abubuwan da suke so su yi, don mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu samu a cimma burace-buracenmu. Har ila yau mun aminta da cewa akwai buƙatan gwamnatocinmu nan mu daɗa ƙarfi, mu haɗa ƙarfi guri guda domin mu tunkari abin da ya shafi neman makamashi mai ɗorewa na wato kamar na wuta, musamman na harkar wuta da za a yi a Mambila, wanda yake yana wannan yanki. Kuma mun tabbatar da cewa idan shi ya haɓaka ya inganta, za mu samu kuma tattalin arzikin mu ma a nan ya inganta, domin masana'antu za su gudana, kuma harkokin kasuwanci za a yi sauƙi, sannan jama'a kuma su ma za su amfana, za su kuma inganta rayuwa ita kanta gabaki ɗaya. Har ila yau mun aminta da cewa za mu duba yiwuwan in wannan kamfanin wuta ya tabbata, to mu wani tsari za mu yi wadda mu jihohin arewa maso gabas za mu daɗa shiga cikinsa domin ya kasance mutanen mu su ma sun amfana da wannan arziki na wuta idan ta zo ta same mu. Har ila yau mun zanna da kamfanoni manya-manya bayan North East Development Commission, shi ba kamfani ba ne, wannan hukuma ce, amma mun zanna da kamfanin Lafarge Holcim, wanda su ne yanzu suka mallaki kamfanin Ashaka, kuma mun fahimci juna da su, mun kuma ba su dama da cewa lallai su duba yiwuwan su tattauna tare da mu gwamnatocinmu da kuma gwamnati ma tarayya, ta inda su ma za su yi amfani da umarni na doka ta 7 wadda shugaban ƙasa ya bayar, yadda ya kawo tsarin kamfanoni kamar nasu za su iya yin aiki kuma wa gwamnatin tarayya, amma a cire daga kuɗin harajin da suke biyan gwamnatin tarayya a cikin shekaru da za su zo. To in aka yi haka, kamar an kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Mu mun samu wadata ta wajen gyaran hanyoyinmu ko kuma wajen ma'amalolinmu, sannan kuma su ma sun inganta kasuwarsu, sannan kuma gwamnati ita ma ta samu sauƙi ta ainihin yin waɗannan muhimman abubuwa da ake so na ci gaba. Har ila yau mun duba ainihin babban tafkin Chadi, wanda a nan yanki shine kusan abin da ya fi sa mutanenmu suka samu rayuwa mai inganci ta fuskar Ko yin su ko kuma yin kasuwanci na kifi ko kuma aikin noma ma gabaki ɗaya. Kuma mun lura da cewa tafkin Chadi a yanzu ya koma kusan 1 bisa 10 girmansa da muka sani, wanda ya fi lokacin ya ɗauke mana miliyoyin mutane suna waɗannan sana'o'i, kuma ƙasa ana walwala. Sannan mutanenmu da suke kiwo a wannan yanki, maimakon rashin tafkin Chadin ya inganta ya gudana, kuma har ila ya tattara da ainihin rashin tsaro, sai kasance suna fitowa daga ko'ina daga wannan guri suna tafiya kudancin Najeriya, suna sa kansu a hatsari, kuma ana gardama ko ana faɗa da su da masu gonaki a wannan saboda wannan dalili. To don haka muka ga muhimmancin cewa mu ƙarfafa gwamnatin tarayya ta kawo dabarun da za ta yi domin a kawo ruwan nan, don an shirya cewa za a ɗauko ruwa tun daga ƙasar Congo ya biyo ta nan don ya zo ya cika tafkin Chadi. Amma ko ruwan zai zo, akwai buƙatar a sake yashe ainihin tafkin da kuma koguna da suka gudana suka shiga cikin tafkin. To wannan ma yana cikin buƙatar da muka sa za mu je da gwamnatin tarayya lallai domin ta sa himma wannan abu ya yiwu a cikin gaggawa. Kuma har ila yau mun lura da cewa a kwararowar hamada yana cikin abubuwan da ya fi damun al'ummar mu a nan. Saboda haka za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatin tarayya ta ainihin tsari da ta kawo na yin shinge ga hamada da kuma ainihin dabarun da aka yi na yin shuke-shuken bishiyoyi a wannan yanki ko kuma a tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Su za mu ba da taimako a kai domin gwamnati ta samu cimma manufa a kayan wannan. Kuma daga ƙarshe mun gode wa gwamnatin tarayya da kuma kamfanin NNPC musamman da suka dawo da hankalinsu yanzu game da kokowar da ake yi na tono mai a wannan yanki. Mun tabbatar da cewa akwai mai wadatacce a wannan yanki, amma mun shawarci ainihin gwamnatin tarayya da ainihin hukumar NNPC da kuma duk wanda yake da sha'awar zuwa cewa ba za mu bari kamar yadda muka ga wasu gurare suka wahala a saboda dalilin tonon mai ba yanzu da su, ko mun ƙarfafa cewa ba za mu bari samun wannan arziki na mai ya kawo mana wani bambanci da zai kawo mana fitina a cikin al'ummarmu na waɗannan jihohi, domin mu 'yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka za mu tsaya a kai, ko mun haɗe ba za a samu matsala a tsakaninmu ko kuma a cikin waɗanda za su zo gare mu domin su yi wannan aiki ba. Kuma mun kafa kwamiti, ainihin mun umarci ko kowanne mu ya aminta cewa za mu kawo mutane da za su tsaya domin waɗannan matsaya da muka cimma duka za su ainihin sa shi a gaba, su tabbatar da cewa a kullum ana bin sa a kwana a tashi, domin manufofin nan mu tabbatar cewa sun samu kuma muna bin su a kullum. Sannan daga ƙarshe mun aminta cewa a kowane watanni 3 za mu dinga irin wannan zama. Wannan na farko ne, kuma na gaba za mu je jihar Borno a Maiduguri ran 15 ga watan 4, domin yanzu mun fara kusan a ƙarshe. So saboda haka ba za mu bari mu yi gaba ba, kowane watanni 3 in cikin ikon Allah za mu dinga wannan zama, domin fa'idar da suke cikin irin wannan zaman ba kaɗan ba ne, tana da dama kuma zai ba mutane mu kwanciyar hankali. Kuma na ko godiya ga shi shugaban ƙasa da kuma ainihin sauran shugabanni waɗanda su ma suna ba da iya ƙoƙarinsu. Kuma muna fata idan muka yi wannan za mu kawo ci gaba ga ƙasa, za a samu zaman lafiya a ƙasa, kuma tarayyar mu za ta ci gaba, jama'a mu za su ci gaba, wanda shine burin dukkan kowane shugaba. Muna fata Allah ya taimake mu.
Ga jirgin fito kililin zana buga kuce alalo.
Alalo, alalo.